Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda muka gani dai dama, wannan littafi na Ar-Rahiqil Maktum shine mafi ƙarancin littafin da ya kamata a ce musulmi ya karanta a rayuwarsa akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dalilin da yasa ita majalisar Rabitatul Alam Islami ta sa takara cewa a samu wani musulmi da zai rubuta littafi na tarihin manzon Allah, amma kada ya wuce shafi 500. Don shi tarihin Annabi yana da yawa, kuma littafansa suna da yawa, to ba za ka iya samun lokacin da za ka karanta tafai da dama ba. To shi sa aka ba da shawara a samu wani littafi wanda ba zai wuce shafi 400 zuwa 500 ba, wanda zai tattaro mahimman abubuwa da suka faru a tsawon shekara 63 na rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka sa gasa, kowa ya je ya rubuto littafin, ga ka'idodin da zai bi. Wannan mutumin ɗan ƙasar Pakistan ne, shi ya zo na ɗaya a cikin wanda suka ci gasar. Ya rubuta wannan littafi Ar-Rahiqil Maktum, aka kawo wannan majalisa, akwai lajana ta malaman sira, suka duba suka ga cewa lalle yayi ƙoƙari, akwai duk gyararraki wurin gurare 60, aka ba da gyararrakin ya je yayyo. Daga nan aka ba shi markazul awwal cewa shi ya zo na ɗaya, aka kuma yi aka ba shi kuɗin da aka yi alkawari. Mun faɗa a nan farkon littafin cewa wanda ya zo na ɗaya za a ba shi. Ha, akwai ma wanda ya rubuta da Hausa, amma shi na wajen shida ya zo. Ban san ma wani littafi ne wanda aka gabatar na Hausan ba. Ja'iza farko shine aka ba shi riyal 50,000. Riyal 50,000 ne ga wanda ya zo na ɗaya, riyal 40,000 ga wanda ya zo na biyu, riyal 30,000 ga wanda ya zo na uku, sai kuma riyal 20,000 ga wanda ya zo na huɗu, sai riyal 10,000 ga wanda ya zo na biyar. To iya na biyar ɗin shi wannan Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi daga Jami'atu Salafiya a India, ɗan mutumin India ne ma, shi ya zo na ɗaya. Sai kuma Dr. Majid Aliyu Khan daga jami'ar ta New Delhi, shi ma da Indian ne, shi ya zo na biyu. Sai kuma wani Dr. Nasir Ahmad Nasir, shi ne ra'isul Jami'ar Islamiyya na Pakistan, shi ya zo na uku. Sai kuma Ustaz Hamid Mahmud Muhammad Mansur, shi kuma daga Jamhuriyar Misra, shi ya zo na huɗu. Sai kuma wato wanda ya zo na biyar ɗan ƙasar Saudiya ne, shi da Ustaz Abdulsalam Hashim Hafiz daga Madinatul Munawwara, shi ne ya zo na biyar, shi aka ba abin nan kyautar riyal 10,000. To shine aka sana cewa wato wannan littafi shine ya zo na ɗaya. Da haka malamai suke ba da wasiya a dinga sashi a majalisi ana karantawa, domin akalla mutum ya iya wannan littafin ya san wasu mahimman abubuwa a cikin tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin babban abin da ya cuce mu a wannan duniyar shine an yanke alakan mu da nada. Sai ka ga musulmi amma ba zai iya baka mahimman tarihin abubuwa 10 da suka shafi rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma ya karanta novels, ya karanta tatsuniyoyi, ya karanta literatures, ya karanta African stories, ya karanta labaran Girkawa da Maguzawa da abubuwa, amma yana ɗaukan hikimomin Maguzawa da yadda suka gudanar da rayuwar, sai ya baka wannan ya shekara yana baka tarihi. Amma an ka ce Annabi fa, wanda kai imani da shi a matsayin manzon Allah, me ka sani game da rayuwarsa? Ba amsa. Zai ce an haife shi ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal, ya abin da ya sani kenan kawai. To kaga akwai matsala, daga haihuwarsa sai mutuwarsa kawai kashina, baka san sauran abubuwan da ya ba waɗanda za su taimaka maka kaga irin juriya da haƙuri da yadda musulunci ya zo. Mai tambaya ce, Allah ya ƙara lafiya, da Allah malam, menene bambancin mustahabbi da sunna? Mustahabbi da sunna a wajen malaman fikihu duk ɗaya ne. Sunna a wajen malaman fikihu shine ma amara bihi shari'u la ala wajhil ilzam, abin da shari'a ta ce ka yi amma ba dole ba. Zaka yance sunnonin alwala, sunnonin sallah, sunnonin hajji, da mustahabbai da sunna duka ɗaya ne. Wa yusamma sunnatan wa masanunan wa mustahabban wa nafilan. In an ce nafila to ɗaya ne, sunna, mustahabbi duk ɗaya ne. Masnunan, wa yusamma sunnatan wa masnunan wa mustahabban wa nafilan. Ma amar bihi shari'u la ala wajhil ilzam, abin da shari'a ta ce ayi ba dole ba. Wal mustahabbu yuthabu fa'iluhu imtisalan wa la yu'aqabu tarikuhu. Wanda ya mustahabbi kamar sallar duha da shafi'i da wutiri da qiyamul laili da sadaka da nafilfilin rawatib, duka waɗannan ba dole ba ne. Azumin Litinin da Alhamis duka ba dole ba ne, amma an kayi zaka kwashi lada, za a baka lada mai yawa. In baka yi ka cuci kanka.
Amma baka yi alhakin da za a saka a wuta saboda baka yi. Duk in baka yi su gaba ɗaya ba, baka da alhaki a wajen Allah. Wanda ya ɗora maka na wajibi shi yake so kawai kai tilas. Sallolin farilla guda biyar su kaɗai ne wajibi. Azumin Ramadan shi kaɗai ne wajibi. Ragowan duka ana yi ne don a ƙara lada, a ƙara samun akawun ɗinka na lahira ya ƙara tudu. Kuma an samu matsala a jikin farilla, da nafila ake yin ciko. Kaga in farilla ka ta tauye, kuma dama farilla mu yanzu tauyayya ce. Kana farilla kana hangen duniya, kana zuciyarka ta tafi kasuwa, wata ma ta tafi gida, wata ta tafi ma zance. Kaga ka a masallaci amma zuciyarka ta tafi zance, kana can kana zance da wata budurwa, amma ga gangar jikinka a cikin masallaci. Saboda an kasa control ɗin bukatunmu, mun kasa control ɗinsu, mu dakatar da su, mu tsaya a cikin masallaci har mu fita. Ana sallah ana lissafe lissafe, ana ta yin wasu abubuwa. To kaga shi yasa mustahabbi kenan a wajen malaman fiqihu da sunna duk ɗaya ne. Amma ita sunna ana mata fassara guda biyar. Akwai sunna lugatan. Sunna lugatan shine at-tariqu wal ada, al'adarka da ɗariƙarka shine sunna. Wannan a wajen malaman lugha kenan. Ɗariƙun mu'abbad sunna, hanya kawai. In ka bi kowace hanya ka bi kawai, to bin hanya shine sunna. Da haka sunna tana nufin hanya. Wala tattabi'us subula tafarraqa an sabili. A wajen malaman aqida kuma, in sun ce sunna, an ce wannan Ahlus sunna ne, ana nufin ma kana alaihi nabiyyu wa ashabuhu min al-aqidati wal ibadati wal mu'amalati wal akhlaq. An ce maka Ahlus sunna shine wanda ya tsaya akan abin da manzo Allah yake kai a aqida, ya tsaya akan abin da manzo Allah yake kai a ibada, ya tsaya akan abin da manzo Allah yake kai a mahalayensa da mu'amalarsa. Komai sai ya tambayi ya annabi ya da sahabbai. To shine Ahlus sunna. Ba wai wata ƙungiya bace. Ahlus sunna wanda ba shi da dalili da ya wuce a ce Allah ya ce, annabi ya ce, shine Ahlus sunna. Bisa ba jingina shi ga wani mutum ba, aka jingina shi kawai ga sunnar annabi. Wannan malaman aqida kenan da suluki. Su ko malaman hadisi in sun ce sunna shine ma sabata an nabi min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin khalqi aw wasfin khuluqi. Abin da ya tabbata daga manzon Allah na maganganunsa da ayyukansa da tabbatarwarsa da sifofinsa na halitta da sifofinsa na halaye da tarihinsa kafin aiko shi da tarihinsa bayan aiko shi, shine a wajen malaman mustalahul hadis. Shi kuma sunna a wajen malaman usulul fiqh shine as-sunna at-taqririyya, as-sunna al-qawliyya, as-sunna al-fi'liyya. Duk abin da aka ruwaito aka ce annabi ya ce kaza kuma ya tabbata ya ce, to wannan abin sunna ne. Duk abin da aka ce annabi ya yi, ba kuma khususiya ba ce da ta shafe shi kaɗai, wannan sunna ne. Haka duk abin da wani sahabi ya taɓa yi ko ya yi na magana ko na aiki a zamanin annabi ko a gabansa, ba a hana shi an ja kunnensa ba, shi ma yana cikin sunna. To sai kuma wajen malaman fiqihun da su ne da muka saba da tafansu, Ahalari, Qawaidi, Ashba'u, Izziya, Risala, Askari, Muktasar, Aqrab, Misbahu, wanda muke koyan ibada a ciki na Malikiya da sauran fuqaha, su ne suke cewa sunnonin sallah guda nawa ne, sunnonin in farillai daban, sunna daban. To wannan su ne a gurinsu da mustahabi da sunna duka ma'anarsu ɗaya. To Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.